بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقال رجل للمعافى بن عمران: أين عمر بن عبد العزيز من معاوية؟ فغضب وقال: لا يقاس بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد، معاوية صاحبه وسهره وكاتبه وأمينه على الوحي الله.
وقال رجل للمعافى بن عمران. Wani mutum ya tambayi Mu'afa ɗan Imran, an ce mutumin ne ta ƙi ko mai faɗar gaskiya, sai ya ce da shi: aina Umar bin Abdulaziz min Mu'awiya? Ya matsayin Umar ɗan Abdulaziz yake dangane da Mu'awiya, me zaka ce? Kuma ɗan Abdulaziz masu tarihi suna cewa shine khamisul khulafa'ir rashidin, na biyar. To me zaka ce in zaka iya kwatanta shi da Mu'awiya, wanne ya fi wani? Radiyallahu anhu. Fagadiba, shi Mu'afa ibn Imran sai ya fushi, wa qala, sai ce: la yuqasu bi ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama ahadun. Ba a kwatanta sabon annabi su da kowane mutum wanda bai taba ganin annabi alaihi salam, ko me zai a duniya ba za ku kwatanta shi da wayancan ba, saboda darajar ba ta wasa ba ce. Annabi alaihi salam wanda Allah ya masa mu'awafaqa ya taba ganin annabi alaihi salam, ko ya ji maganarsa, ko ya zauna da shi, ba za ku kwatanta shi da kowa har abada. Ce ba a kwatanta shi da ɗaya inda sahabi ne na annabi alaihi salam. Sai ce Mu'awiyatu sahibuhu, Mu'awiya sahabin annabi ne alaihi salam, ya ci abinci da annabi alaihi salam, ya yi sallah a bayan annabi alaihi salam, ya fita yaƙi tare da annabi alaihi salam. To ya za ka kwatanta shi da wani? Sannan wa sihiruhu, kuma sannan sirikin annabi ne alaihi salam, ƙanwarsa ita ma yar Abu Sufyan, wato abin nan Ummul Mu'minina, ku tuna mun sunanta nan, Ummu Habiba. Sai ya ce ai ƴar uwarsa ce. To saboda haka sirikin annabi alaihi salam. Sannan wa katibuhu, wannan marubuci ne na annabi alaihi salam, ya rubuta masa takarda zuwa sarakuna da garuruwa. Sannan wa aminuhu ala wahayi lahi, banda takarda da yake rubuta zuwa wani guri na wahayi ma ya amince masa, yana shibta yana rubutawa. To wanda annabi suke masa shibtar wahayi na Qur'ani ya rubuta, to kuma za ka kwatanta shi da wani mutum ba.
وأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل فلم يصلي عليه، وقال: كان يبغض عثمان فأبغضه الله.
Sannan ya ce wa utiyan nabiyu sallallahu alaihi wasallama bi janazati rajulin, an zo annabi alaihi da janaza ta wani mutum, falam yusalli alaihi, annabi mai tsira da mace Allah bai masa sallah ba. Wa qala, sai ce kana bigidu Usmana, ya kasance yana kin sai na Usmanu, fa abghadahu Allah, Allah shi ma sai ya ki shi, dan haka ba zan masa sallah ba. Amma ba kafirci ba ne, amma ya rasa alheri, ba a masa sallah ba. Kamar yadda annabi alaihi salam yake wa masu bashi, in an zo sai ce ba zai musu ba, sai an samu wanda zai ɗau nauyin bashin sannan sai ya mutum sallah. To wannan shi ma sai ce ba yana kin sai na Usmanu, haka Allah yana kinsa, shi ko ba zai masa sallah ba, sai dai wani ya masa, dan ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma ya samu lahani kuma ya asara ta sallar da annabi alaihi salam ya masa ba. Ta san sabbai ruwanullahi alaihi, in aka yi mutuwa annabi alaihi salam ya je sallar, in suka dawo gida sai su yi ta kuka, sai iyalansu ce yaya?
Ya ce da kukan da nake da ba ni na mutu ba, ba ni na mutu ba. Ya ce irin kalmomin da Annabi alaihi ya faɗa wa wani, ba wanda ba zai so a ce shi ya mutu aka yi masa wannan ba. Saboda in dai ya faɗa, to in dai Allah ne an gama. To shi yasa suke jin daɗi. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta yi rashin lafiya, ta yi tsane, sai ta kama kuka. Sai ce mata, kuka me kike? In mutuwa kika yi, ni ne fa zan miki wanka da kaina, ni zan haɗa ki ku ne zan miki sallah. Sai ta ce ina ma Allah zai kaddara mutu yanzu. Ta san me ce na ma zan mutu yanzu. Annabi alaihi salam malam wai eh mana ai abun ba dama, in dai yayi shi kenan, in dai Allah ne an gama. Kuma ya ta ba su goro sahabban nan alaihi, har kabarbari yake fa daban-daban. In ya zo ba huɗu ake ba, wani sai ya masa tara, wani sai ya masa 12. Duk wanda ya ƙara to akwai wani sako da yake ga mutane matsayin da yake da shi a gurinsa. Alayhi salam. Amin. Amin.
وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار: أوفوا عن سوءهم مسيئهم وأقبلوا من مسيئهم.
An musu qabbalu an muhsini. Yawa to ma a cikin sha'anin ansaru, mutanen Madina, Annabi alaihi salam ce ufu an musiihim, ku yi rangwame ga wanda ya munana a cikinsu. In yi wani abu da ba daidai ba, to a yi masa rangwame, ka a yi masa bita da kulli, ka kuma a ce sai an hukunta shi a kai. Wa aqbalu an muhsinin, kuma a karɓi mai kyau, wanda ya kyautata a cikinsa a karɓi kyautayin nasa. Amma in yi munana to a kau da kai.
وقال: احفظوني في أصحابي وأساري، فإنه من حفظني فيهم حفظه الله في الدنيا والآخرة، ومن لم يحفظني فيهم تخلى الله منه، ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه.
Wa ƙala, annabi mai tsira da wancan Allah ce ihfazuni fi ashabi, ku kiyaye haƙƙina a cikin sahabbaina wa ashari da sirkaina, fa innahu man hafizani fihim, maganar da aikin duk wanda ya kiyaye ni a cikin haƙƙinsu, hafizahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai kiyaye shi duniya da lahira. Wa man lam yahfazni fihim, wanda ko bai kiyaye haƙƙina a cikin su ba, ta hanyar ya kiyaye su, ya girmama su, ya kuma ji nauyin su, ya kuma faɗi alheri a kansu, wanda duk bai wannan ba, takhallallahu minhu, Allah zai kau da kai gaburansa, Allah zai rabu da shi. Wa man takhallallahu minhu, wanda ku Allah ya rabu da shi, yushiku an ya akhuzahu, ya kusata ya kama shi, hukuba zai masa. Allah ya kiyaye mu.
وعنه صلى الله عليه وسلم: من حفظني في أصحابي كنت له حافظا يوم القيامة.
Eh, an karɓo daga gare shi, a mai tsara wancan Allah ya ce man hafizani fi ashabi, wanda ya kiyaye haƙƙina a cikin sahabbaina, kuntu lahu hafizan yawmal qiyama, zan kasance mai kiyayewa gare shi ranar alƙiyama, ni ma zan kare shi in kiyama ta tashi.
وقال: من حفظني في أصحابي ورد علي الحوض، ومن لم يحفظني في أصحابي لم يرد علي الحوض ولم يرني إلا من بعيد.
Wa qala, annabi mai tsara da wancan Allah ce man hafizani fi ashabi, wanda ya kiyaye ni a cikin haƙƙin sahabbaina, warada alayya alhauda, zai gangara tafki na gobe kiyama, zai je samu shan ruwa. Wannan tafkin na Annabi alaihi salam, yanalu shirban minhu aqwamun wa fa bi ahdihim wa qul yuzadu man dagaw. Suka wuce gona da iri za a musu korar kare, fatattake su, amma wanda yake haƙƙin sa bai zai samu dama ya shiga. Wa man lam yahfazni fi ashabi, wanda bai kiyaye haƙƙina ba a cikin sahabbaina, lam yarid alayya alhauda, to ba zai gangara wannan tafkin nawa ba zai shan ruwa ba. Walam yarani illa min ba'idin, ba zai kai ni ba sai daga nesa, ya zo kusa da Annabi alaihi ba zai samu wannan ba. Wata shekara a nan dandali ana lakta da muke ta wata-wata, mun kira Malam Ali Khalil Alkantara, Allah ji kansa, sai ya lakcar.
Da ya mana aka zo irin wannan zancen, to sai ya gaya mana cewa Shehu Man Tijjani namu na nan Kano na 'yan mota sun je aikin haji. A hajin a zaman Mina sai suka haɗu da wani mutum. Shi ko mutumin baya jin ƙishirwa ko me za a yi a duniya. Sai Shehu Man Tijjani ya tambaye shi, kamar da shi Malam Ibrahim, Malam Ali Khalil yake gaya mana, ya ce masa me ya faru? Sai ya ce ai wata hadisa ce, wata ƙadiyya ce ta afku. Shi mutumin a asalin rayuwarsa kullum zagin sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman radiyallahu anhum, shi ba shi da ubangida sai sai na Ali, shi kaɗai yake so wa'annan ko yana zagin su radiyallahu alaihim. To sai mafarki an tashi kiyama, ga tafkin na Annabi alaihi, ga mala'iku sun kewaye. Sannan ya ga Annabi alaihi salamu, ya ga wayannan su hudun, kowanne akwai jama'a suna zuwa yana buɗa musu suna sha. Ya ce da ya tashi, ya ce wayannan ukun dan ba ruwansu da su, sai tafi wurin wanda yake shine nasa sai na Ali. Yana zuwa sai ce kakka kuskura ka matsauna, wayannan ukun da kake ƙi ba ni ba kai. Ya ce to tun da shine nawa ya kore ni na je gurin wayancan. Sai ya tafi gurin Annabi alaihi salam. Ya ce Rasulullah a bani ruwa. Sai ce a'a, ai wayannan ukun kake zagi ba zan baka ba, amma akwai sharaɗi, in ka yarda ka daina zagin su zan baka. To annabin rahama ne alaihi salam. Sai ce ya daina, ya ce sai ya bashi. Ce tun daga ran nan da ya farka bai ƙara jin kishirwa ba. Ya ci gaba da zagin shine. Amin. Amin. Assalam.
قال مالك رحمه الله: هذا نبي مؤدب الخلق الذي
هذا النبي هدانا الله به.
هدانا الله به وجعله رحمة للعالمين، يخرج في جوف الليل إلى البقيع فيدعو لهم ويستغفر كالمؤدئ لهم، وبذلك أمره الله، أمر النبي بحبهم وموالاتهم ومعاداة من آداهم.
Kala Malik bin Anas rahimahullah, Imamuna Malik Allah ya ji kansa ya ce hazan nabiyu, wannan annabin Allah sai zo da haza ismul ishara, man ce hikima ce ta magana, wanda baya kusa ai ba a ce masa haka. Wato yana halarci a zuciyarsa, yana halarci a tunaninsa, babu lokacin da annabi ya fita daga cikin tunaninsa har abada, bai taɓa samun wannan ba. Shi yasa ce hazan nabiyu, wannan annabin wanda yake halarci a zuciyata ke cikin tunanina, mu'addibul khaliqi, shi Allah ya aiko wato ya koya wa halitta ladabi, alaƙarta da Allah ya za ta zauna da shi, shi aka turo ya koya wannan, ya kuma koya alaihi salatu wassalam. Idan bala'i ita so, ya koya mana yadda za mu roƙi Ubangiji. In aka rasa ruwa, sai ya koya mana yadda za a yi sallar sha da fari. In an gama, yadda za a canja kafaɗa ta abin da aka ɗaura. Idan wata ya kusufi, sai koya mana yadda za a yi. In rana ta yi kusufi, sai koya mana yadda za a yi. Wani abu za ka yi na rayuwa da ita so, sai ce kai sallah raka'a biyu ka miƙa wa Allah. In ya zaɓar maka, ya zama ka maka garanto har abada ba za ka yi munan ƙarshe a wannan al'amarin ba. In tafiya ta kama ka, ya ce ga yadda za ka yi safara, in za ka tafi, lokacin da za ka fita, da irin abin da za ka yi, sallah da za ka yi raka'a biyu, ka ba wa Allah amanar kowa naka. Wata ran wani ya taɓa tafiya, kafin ya dawo ɗansa ya rasu. Sai na Umar ya ce ba kai sallah ba ka ba Allah amanar, saboda ka bayar ba ka ta ɗaya daga cikin zuri'a ka ba zai tafi ba. Ya ce in dai kai wa Allah wannan, kai sallar ka ce Allah na baka amana kowa nawa, to fa sai ka dakatar da su. To duk sai da ya koya mana wannan. In za ka tafi, an koya mana ba kai ba ɗar a tafiya, domin ka ce alama anta sahibu fi safari, kai ne aboki a tafiya. Allah yana tare da kai, akwai abin da ka ji tsoro in dai da gaske kake kuma ya yarda.
Wal khalifatu fil ahli, wanda ka bari a gida kuma ya maye maka gurbin su, shine a madadin su. Wal khalifatu fil ahli, a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. To ga duk wannan ne, inna nas'aluka fi safarina haza albirra wat taqwa, muna roƙonka biyayya da kuma tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarada, aiki kuma wanda ka yadda da shi. Hawwin alaina safarana haza, ka sauƙa mana tafiya. Waɗiwai anna bu'uda, ka tauye mana nisan tafiyar. Duk an koya mana. In za ka kwanta bacci an koya maka, in ka farka an koya maka, in kai mafarki mummuna na tsoro in ka farka an koya maka, in mai daɗi kai an koya maka, in za ka fita da gida an koya maka, in za ka shiga gida an koya maka, in za ka hau abin hawa an koya maka, in za ka sauka an koya maka. Babu abin da bai koya mana bai kulla alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Sannan a zamantakewar mu ma ya kowa ya ɗora shi akan yadda zai zauna. Alaƙarka da Allah, alaƙarka da kanka, alaƙarka da mutane. Ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Wannan tsakaninka da Allah kenan. A duk inda ka samu kanka, a cikin dangi, a cikin bare, a cikin gari, a daji, ko a ina ne, ana ganin ka ba a ganin ka, to ka ji tsoron Allah. Kaga an daidaita tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai ɓaci ba. Sai ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Nan kuma namu haƙƙin, ni ne mai kan, ni ne mai ran, ni ne mutum ɗin, ni ne nake ƙin kaina da kaina, ni zan rushe kaina da kaina. Saboda ka an gine ni akan yin kuskure, to sai ce ga yadda zaka gyara. Atbi'i sayyi'atal hasanata, in kai mummuna biye masa da kyakkyawa, tamhuha, kyakkyawan sai ya goge wancan. Kaga na samu kaina an saita ni yadda zan ba kaina haƙƙi. Sai kuma mutane ce wa khaliqin nasa bi khuliqin hasani. In za ka yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala su da kyakkyawan hali. Kaga nan kuma an saita tsakaninka da jama'a, tsakaninka da Allah ya yi kyau baka zalunci kanka ba, tsakaninka da kanka ya yi kyau baka zalunci kanka ba, tsakaninka da mutane an sara. Shine ce mu'addibul khaliqi, bai ladabtar da mutane, ɗora su akan ladabi yanda za su rayu. Allazi hadana Allahu bihi, wanda Allah ya shirye mu da shi, waje Allahu rahmatan lil alamin, sun ya shi rahama ga talikai gaba ɗaya, duk halitta ko ƙiri-ƙiri, hashi mutum da aljan da mala'ika da kowace irin halitta an sanya shi zama rahama gare shi. Sai ce kharuje min fi jawfil layli, a cikin dare yana fita ilal baqi, ya safi makabartan Madina, ta ce Baqi'ul Garqadi, fa yad'u lahum, sai je musu addu'a, wa yastaghfiru, ya nema musu gafara, kalmu waddi'i lahum, kamar mai ban kwana gare su. Wa bi zalika amarahu Allah, da haka Allah ya umarce shi. Wa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi hubbihim, annabi tsira da wancan la ya umarni da san su, wa muwalatihim, da jibintar lamarin su da suke baki'a, wa mu'adati man adahum, da kuma gaba da wanda ya gaba da su. Duk dare sai ya fita. Kina na Aisha radiyallahu anha a ranar ɗakinta ya fita, sai ta lallaba ta bi, sai ya ji alamar bin, ya ce menene? Ta ce sai ce Jibrilu ne izo, amma bai shigo ɗakin ki ba, domin kai ki ji motsi mai ƙarfi ki ɗan damu ko ki ɗan firgita ki ji menene. Shi sa sai kira na ce na fito. Sai ce Ubangiji ya umarce ka ka je ka yi musu addu'a. Da a ruwayar hatta kalmomin da zai faɗa sai da Jibril ya gaya masa ga abin da Allah ya ce ka faɗa musu. To annaba sai ke shiga yayi. Lokacin da muka ɗauko hoton baki a ɗin nan, ya mun nuna inda kabarin Aqil ibn Abi Talibin da Abu Sufyan ibn al-Harisi da kuma Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu, to a daidai gurin yake tsaya. A inda yake tsaya alaihi salam, a nan aka binne Abdullahi ibn Ja'far. Da sai wasu ya ce inda annabi alaihi ke tsayawa a cikin bakiya, in na mutu nan za a binne ni. To nan yake zama, sai ya tsaya ya addu'ar, to sannan ya fita. Ya ce Allah ne umarce ni ne musu wannan. Kaga suna da alheri kenan. Eh, amin.
وروي عن كعب ليس أحد من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إلا له شفاعة يوم القيامة.
Warwaye an Ka'abin, an ruwaito daga Ka'ab, wato mursalin ne ai, saboda shi Ka'abul Ahbari ba sahabi ba ne. Sai ce laisa ahadun min ashabin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa lahu shafa'atun yawmal qiyamah. Ba ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salam face sai yana da ceto ranar kiyama. Dukkanin za su yi ceto sabon Annabi alaihi salam, kuma suna da tawaru'u. Akwai yadda Annabi alaihi salam wani da ya taba gani na ba zai shiga wuta ba, ya gaya musu. To sai suka dinga wani abu, wanda ya zauna da Annabi sama shekara da shekaru i komai, sai ce na gode Allah tun na taba ganin wani. Sai faɗi wani safan ɗan uwan, sai ce na taba ganin wani, na gode Allah. Bai ce ni shi ba, shi ma zai ce ni ma na gode Allah taba ganin ka. Duk haka suka yi, ba wanda ya jin kai cewa ni na taba ganin Annabi, sai dai ya faɗi wani sahabin ya ce na gode Allah da na taba ganin sa. Sai tawaru na mutane sun yi sa'a. Malam, ka duba ka ga Abu Amir a wajen yaƙi, wani kafiri masa makami, sai Abu Musa al-Ash'ari, ka san jarumi ne na inna naha, sai ya gani sai ce wancan ne ma haka, sai ya bi shi sai ya kashe shi. Sai Abu Amir ya ce masa, Abu Musa, na roƙonka alfarma, na san mutuwa zan yi, in na mutu kun haɗa ni kun binne ni a nan, in kuka je Madina ka ce na roƙi Annabi alaihi roƙa mun Allah gafara mun addu'a. Sai Musa ya ce to. Aka zo ku yi rasu, aka binne shi, aka gama yaƙi. Da suka zo Madina sai ce Rasulullahi, Abu Musa, Abu Amir ya umarce ni, ya roƙe ni alfarma, in na zo roƙe ka alfarma kai masa addu'a. To sai aga abin da bai taɓa yi ba yayi, sai ce ku nemo mun ruwa. Aka nemo ruwa, sai aga ya alwala alayhi salatu wassalam. Yana yin alwala alayhi sai ya ɗaga hannu, sai ce alama gafil da Abi Amir, sai ce waje alhu fawqa kasirin min ibadika yawmal qiyamah. Haka ya ce, kai masa gafara, ka ɗora shi akan mafi yawan halitta ka gobe kiyama, ka ɗaga darajar sakanta mafi yawan halitta ka gobe kiyama. Yau Musa ji bakon abu, sai ce Rasulullah, ni ma taimake ni kamar. Sai ce Allah magafir li Abdullahi Abi Musa wa adkhilhu mudkhalan karima. Sun samu alheri, wa adkhilhu mudkhalan karima. Duk abin da ya faɗan Allah yayi, faɗarsa ce kawai wahala, in dai yi an gama ta wani. Adkhilhu mudkhalan karima.
Sun more.
Sallam. Amin, sallallahu alaihi wasallam.
وطلب من المغيرة بن نوفل أن يشفع له يوم القيامة.
Shi Ka'abul Ahbari din talaba min al-Mughira ibn Nawfal, ya nemi alfarma daga al-Mughira ibn Nawfal, shi kuma Nawfalu dan Harisu, shi kuma Harisu dan Abdul Muttalib. Shi Nawfal ɗin nan dan mazazar suke da Annabi alaihi salam, al-Mughira kuma ɗansa ne. Shi kuma al-Harisu shine babban ɗan Abdul Muttalib, shi kuma Nawfal shine babban ɗan Harisu. Abdullahi ma ɗan Harisu ne. Abu Sufyan ibn al-Harisi wanda aka yi ta rigiman nan da shi daga baya musulunta yawmul fatahi, kuma ya zama na kabarinsa yana nan gurin su uku ɗin nan, da Abu Sufyan ibn al-Harisi da Aqil ibn Abi Talib da Abdullah ibn Ja'far. To dai ƴaƴan Harisu ɗin ne, amma Nawfal shine babba a cikin jikokin Abdul Muttalib gaba ɗaya. To al-Mughira ta ɗansa ne. To shi ka abu sai roƙe shi, ya ce yana roƙonka in kiyama ta tashi ka cece ni. An yashfa lahu yawmal qiyama.
قال سهل بن عبد الله التستري: لم يؤمن بالرسول من لم يوقر أصحابه ولم يعز أوامره.
Ya ce Sahal ibn Abdullahi Tustari ya ce lam yu'min bir rasuli, bai ba da gaskiya da annabi ba, ballam yi wa ƙir ashabahu, wanda bai girmama sabon annabi asu bai ji nauyin su ba, to ba da gaskiya da manzancin annabi alaihi walam yu'izza awamirahu, bai kuma girmama ya ƙarfafa umarnin annabi alaihi salam, ya ce a girmama su, To bai yi ba, wanda duk bai musu ba to ya ba da gaskiya da Annabi alaihi salam.
فصل. ومن إعزامه وإكباره إعزام جميع أسبابه وإكرام شاهده
Wa amkinatihi.
وأمكنته من مكة والمدينة ومعاهده وما لمسه صلى الله عليه وسلم.
Urifa bihi. Wannan fasana magana kan izazu wa ikrami mallahu silatun bihi sallallahu alaihi wasallam, girmama da ƙarfafa da ganin girma na duk abin da yake da dangantaka da Annabi alaihi salam, wato abu mai rai da wanda ba shi da rai. Abin da ake nufi kamar kura tandinsa alaihi salam, kamar sosansa na wanka, kamar mushi, kamar asuwaki, kamar buta, kamar sa'i, irin wa'annan duk ba su da rai, da sanda. Shi ga ana ta masu dala'il suna magana akan sahibul qadibi, irin wa'annan da sanda da takobi da baka, to duk irin wa'annan da kuma abin da suke da rai kamar alfadararsa, irin duldulu, irin su kasuwa, irin su al'adba, to da kuma mimbari nasa alaihi salam, da sauran gurare da ije ya taɓa ko aka san shi da wannan abun da a Madina akwai guri 313, duk bayan da bai sallah a gurin ba sallallahu sallama. To wannan akan su yake magana. Sai ce wa min izami, yana cin girmama Annabi alaihi salam, wa ikibarihi, da kuma girmama shi, izamu jami'i asbabihi, girmama duk abin da yake dangantaka da Annabi alaihi salam, wa ikramu mashahidihi, da kuma girmama mahallansa. To wace wa amkinatihi, wato tafsiri ne wannan, wato ya zo da su mata da radifat, abin su duk ma'anarsu ɗaya. Mashahid da amkina, in ka zo da kalma wacce take bakuwa, to sai ka zo wacce tafi ta fassara, sai ta fassara ta. Sai ce wa amkinatihi, da mahallansa, min Makkata wal Madina, Makka da Madina, wa ma'ahidihi, da guraren da aka san su da shi wajen ibadunsa, sallarsa, da kamar Uswana da take Madina, Uswana ta Sarir, wanda nan yake koya Alkur'ani, a nan ya haddatar da hafizai alayhi salatu wassalam, da Uswana ta Aisha, inda a nan yake yin sallah alayhi salatu wassalam, Uswana ta Wuhud, inda baki suke zama. To irin wa'annan guraren, wa malam masahu, da abin da Annabi alaihi yake taba, ya taba tabawa, aw urifa bihi, ko aka san Annabi alaihi salamu da shi, to yana daga cikin girmama Annabi alaihi salamu ka girmama wa'annan abubuwan.
وروي عن صفية بنت نجدة قالت: كان لأبي محذورة قصة في مقدم رأسه، إذا قعد وأرسلها أصابت الأرض، فقيل له: ألا تحلقها؟ فقال لهم: لم أكن بالذي أخلقها وقد مسها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده.
Warwayata an Safiyata binti Najdata, an ruwaito daga Safiyata ɗan Najdata, qalat, tace kana libi Abi Mahzurata qussa. Abi Mahzurata yana da tukku, tukku ko ka ce zanko ko toliya, duk ɗaya ne, ko tukku ko zanko ko toliya a goshinsa, fi muqaddami ra'asi, a goshinsa. Iza qa'ada, in ya zauna, wa arsalaha, ya kwance ta, asabatal ardi, sai ta taba ƙasa, yana daga zaune. Faƙila lahu, sai aka ce da shi: ala ta haliquha, shin ba ka aske wannan tukkun ba ko ka aske wannan zankon? Faƙala, sai ce: lam akun billazi ahliquha, ban kasance daga cikin wanda za su aske ta ba. Wa qad massaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, manzala mai tsira da Allah ya shafa gurin da hannunsa. Tun da ya taba wannan, to ba zan aske ba, sai dai in mutu da shi. Saboda wannan hannun da ya taba mai albarka na salisu, ba za a kau da wannan abu, sai ce haka zan ci gaba. Haka ake. Akwai budurwa ya tafi da ita, yarinya ce ta zo, wato balarura ce, saboda sahabiya ce, shekarar ta 14, za a tafi yaƙi, sai ta musulunta mu, sai ɗora ta kuturna ta a baya.
Ana gurin yaƙin ta musulunta, ai ta fara al'ada, sai ta fashe da kuka, ce ya haƙuri kun zubu. Da ta zo wanka sai ce ta zuba gishiri a wankan, sai aka ce ya zama hususiyarta. Da aka gama yaƙin sai ya ɗauko wata sarƙa ta zinare da kwaɗo, sai ce kawo yanki, sai zira mata. Tun daga nan ba ta cire ta ba, ta ce da ita za a binne ni, ba zai taɓa samun abin cire shi ba. To shi Abu Mahzurata shine madakin lada ne, shine mai wa annabi sai kiran sallah a Makka. Lokacin da aka zo fatahu Makka, yaro ne, shekararsa 16, yana cikin yara sai suka ji an hau kan ɗakin Ka'aba. Bilal ya tilla kiran sallah, annabi ce hau kai kiran sallah. Shi ake kwantarwa a baɗaha'u Makka, a cire masa tufafi, a riginginta da shi, a ɗauko marga-margan dutse a ɗora masa a ka, a yi gashin ƙuma. Radiyallahu anhu. To wai gashi tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, annabi sai ya fita maka a ɓoye, yau ya shigo fatiha, ya karɓa garin gabaki ɗaya, masa fatahi tun daga nan hatta sara, daga nan har al'arshi an masa buɗi, ya zo ya ci garin. To Bilalin da ake wani sai ce hau kan ɗakin Ka'aba ka tilla kiran sallah, duk Maka tana ji. A lokacin ya so lambatin Maka idinga yawo da jini haka za a yi, duk zai kashe su, amma sai ya fi musu. To da ya hau yawan na kiran sallar, su ba su saba ji ba, su suka kama isgili matasa, sai su ma suna gefe, tunda ka san yaro in ana harkar yaƙi bai fi san me ake ba, bai sani ba. Ba ina tuna lokacin da aka yaƙin basasa, aka zo ran Talata ƙarfe 5, ban manta ba, sai muga wani jirgi baki yana ta yawo, irin mai walƙiyan nan ne, ashe na 'yan tawaye ne. Yana zuwa nan tsohuwar airport, inda yanzu airport base yake, kawai sai jefa bam da la'asar, ya jefa bam aka harbe shi, ya fita a guje. To yarinta yara gaba ɗaya sai aka tafi a guje, ba don soja su san yaƙi suka datse. Abin da ya tafi da yara wurin, wai kowa so yake je samu rogo wanda bam ya gasa ya ci irin sai ji. To kaga halin yarinta kenan, za a ci rogon da bam ya gasa. In aka bari in suka daga su jefa kan wata, aka datse aka hana. Akwai wanda muke tare makaranta tare da shi, gurin zaman mu ɗaya. Babansa ya yi soja lokacin yaƙin duniya. Sai ya daga hannu ya dinga addu'a, Allah ya sa yaƙi ya kari, Allah ya sa yaƙi ya ɓaci. Saboda me? Saboda in ya ɓaci dole sai ƙwararru wanda suka yaƙin duniya su za a kirawo. Wai sai a je a kira mahaifinsa ya tsufafa, kaga sai a kira su babana, su za su tafi gurin yaƙi. Shi me yasa ke son haka? Yace sun rataye wannan kayan goyon, sai in goya masa riƙe bindiga, muna zuwa da na ji an yi kaka kaka sai mu zan miƙa masa. To har yanzu ba na manta wannan irin khayal ɗin na yarinta. To sai Abu Hamza sai suka ɗau irin wannan, ba sai suka dinga maimaita kiran sallah ba da izini, sai azal ta gari. Sai annabi ce zo kai, yana zuwa sai dafa kirjinsa, shikenan. Sai ce na naɗa kala ɗin ikiran sallah. Shi ne ya bashi a maka, shi ne ladanin samun mutuwa. An ce har yanzu zuri'ar su suke kiran sallah. Yana masa haka shi kansa Abu Mahzura ce sai na ji shirya, sai na ta kankance cewa manzon Allah ne shi, sai na yadda. Sai ce na naɗa ka kiran sallah. To shi ne kuma annabi saba masa wannan tukun, shikenan. Alayhi salatu wassalam. Ya gamu da azalta gari. Amin.
وكانت في كلنسوة خالد بن وليد شعرات من شعره صلى الله عليه وسلم، فصدقت كلنسوته في بعض حروبه وشد عليها شدة أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كثرة من قتل فيها، فقال لم أفعلها بسبب كلنسوتي بل لما تضمنته من شعره صلى الله عليه وسلم لئلا أسلب بركتها وتقع في أيدي المشركين.
Wa kana fi qalawansa Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu Sha'aratun min sha'rihi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance a cikin hular Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu akwai gasussuka daga cikin gashin Annabi alaihi ya saka a jikin hular, an saka gashin. Fa saka dadkalan su wata hufi ba'di hurubihi. Ana tsakiyar yaƙi sai ku hular ta faɗi. Ta faɗi tsakiyar yaƙi. Fa shadda alaiha shaddata. Sai bai matsa, an ce kar da iba a taba ganin irinsa ba. Ishiga ifita, ishiga ifita. Ka san a ma'uta sai da ya karya takobi tara. Duk zaratan takubba sai da ya rasa takobin da zai riƙe. Da iketa sai da ya shiga cikin mutum 100,000 ifita ya sake fita ba wanda ya taba shi. Da ya dinka sara sai da ya kashe mutum 5,000 bai gaji ba. Shine alƙumbular zariyar ilahiyya. To shine daga ta faɗi ifa ɗauki wannan matakin. Ishiga ifita, ishiga ifita, in matsa aka dinka ɗauki ba da isa bai suka goya masa baya. Da aka ga irin wanda suka mutu a wannan, to an kara alayhi sahabun nabi alayhi salam kasaratu man qutila fiha, sai suka ce dan me kai haka? Kayi abin yayi zafi da yawa. Faqala, sai ce ban yi dan hular ba, lam af'alha bi sabil qalansuwa, ba hulan da ke ta tata ba, lima ta damba na min sha'rihi sallallahu alaihi wasallam, sau da mai yake jikinta na gashin annabi sai sa ne wannan, ba yanda zan bar wannan hular ta shiga hannun kafirai, ko me ba zai mutu kuwa. Sai suka yarda cewa daidai haka yi radiyallahu anhu.
وروي ابن عمر واضع يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر ثم وضعها على وجهه. ولهذا كان مالك رحمه الله لا يركب في المدينة دابة، وكان يقول: أستحيي من الله أن أداء تربة فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم بحافر الدابة.
Wa ru'iya Ibn Umara radiyallahu anhuma, an ga Abdullahi dan Umar Allah ya kare da a gare su, wadi an yadahu ala maq'adin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-minbari, ya ɗora hannunsa a kusa gurin zama annabi alaihi akan minbari. Yana da matattakala uku, ta ɗaya da ta biyu ta uku, to annabi alaihi ta ukun yake zama, in ya tsaya ya huɗu ba sai ya zauna ta ɗaya alaihi sai ya tashi ta biyu, sai ya ɗora hannunsa a kai, summa wada'aha ala wajhihi, sai kuma a ga ya ɗauka ya sa ya goga a fuskarsa, ya taɓa gurin sai ya goga a fuskarsa. Ya ce wali haza kana malikun rahimahullah la yarkabul bil madinati dabba. Saboda haka Imam Malik a Madina baya hawa dabba, baya hawa doki, baya hawa jaki, baya hawa raƙumi. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa astahyi minallahi, ina jin kunyar Allah an ada turbatan fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi dabba, ina jin kunyar Allah in taka ƙasar da manzon Allah sama yake ciki a binne, in taka ta da kofatan dabba, ina jin kunyar Allah akan wannan.
وروي عنه أنه وهب للشافعي قراء كثيرا كان عنده، فقال الشافعي: أمسك منها دابة، فأجابه مثل هذا
Jawabi. Waroya anhu, an rawaito daga Imam Malik da rahimahullah annahu wahaba li Shafi'i qura'an kasira, ya bawa Imam Shafi'i qura'an wato garki na dawaki mai yawa, kana inda hu da suke gurinsa. Shi Allah hore masa ana taka masa abubuwa da yawa, to shi ko baya hawa. Da Imam Shafi'i ya zo gurinsa ya zauna, kun san ya zauna ya yi karatu, wanda a shine yan kwanakin da ibe fi bakwai bai haddace Muwaɗɗa, ko muwaɗɗan irin waccan ta asalin. To shine da ya ga yana wani ɗan dangwala yau haka yana fita alama a hannu, ce wani yaro ne zai kawo wasa nan. Ya ce ba wasa nake ba, duk wanda ka gani wannan alama ce na adadin hadisin da na haddace, ita ma Muwaɗɗa na haddace. Ta ce ka haddace? Ce to zo ka karanta. Shine yana karanta na ce shi ziriya fata, ziriya fata, ziriya fata, sai da ya gama da ita gaba ɗaya. To ya zauna a gurinsa. To da zai tafi ya girmama shi, ya ba shi dama ya dinga fatawa. Ifti Ana laka an tuftiya, lokacin ka yayi, da ya masa bayani akan wani ciniki da na taɓa faɗa an yi ciniki na kumare. Sai mai sai da kumaren ya ce a siye shi koyaushe kuka yake, in ba haka ba matarsa ta sako kuma ciniki babu. Mutum ya sai kumare ya je yana kuka lokacin sai ya shiru, sai ce to wani fa ba haka aka yi ba. Sai ya dawo ya ce to kumare dai ba ko shi ke kuka ba. Sai Imam Malik ya ce to ai shikenan, tunda akan haka aka yi sharadi, ai auren ya mutu kenan kuma ciniki babu. Shafi'i yana gurin, an ce shekararsa 14 a lokacin. Sai ya ce Imamu da zaka ban dama ni da ne masa tambaya. Sai ya ce na baka. Sai ce kai da ka sai kumare da kukan wannan kumare da shirinsa wanne ya fi? Sai ce kukan ya fi yawa. Sai ce to Imamu zan masa ƙiyasi da Fadimatu bintu Qaisin radiyallahu anha, wacce ta zo neman shawara gurin Annabi alaihi salam na manema da suka zo neman aurenta. Akwai Mu'awiyatu, akwai Abu Jahamin. Ta gaya Annabi alaihi salam, sai Annabi alaihi salam amma Mu'awiyatu fa su'uluk. Mu'awiyatu su'uluk ne. In an ce su'uluk ba ana nufin mara kuɗi kawai ba, ba shi da komai kuma ba shi da zuciyar da zai tashi idinga nema, shine su'uluk. Babu kuma bai damu ba, kuma da abin da ya zo hannunsa yau zai iya faca kai kashe su kaf, ba ruwansa da gobe. Ya ce to kin ga halinsa. Shi kuma Abu Jahmin la yulqi asahu, baya aje sandarsa. Ya ce to Abu Jahmin ai yana zama a gida, yana yin yan kwanaki. Amma abin da Annabi alaihi salam ke nufi la yulqi asahu, tafiyarsa ta fi zamansa a gari yawa. Ya ce to a ƙa'idar magana haka take, duk abin da ifurin jaye ana idalaƙinsa. Ya ce saboda haka bai saku ba, tunda kukan ya fi rashin kukan yawa. To a nan Imam Malik ya ce da shi ifti ana laka an tuftiya, za ka iya ba da fatawa a musulunci lokacin yi yayi. To da zai tafi sai ce zan baka wasiya, zan baka ita kai wukar gindi da ita. Sai ya ce masa duk garin da ka je za ka zauna, to ka nemi wani mai alfarma ka jingina da shi, saboda martabar karatu, ka yi ilimi. Idan ka je gari ka zauna, akwai wawayen gari bai san darajar karatu ba. Su kuma a duniya ba abin da suke ƙi irin a taɓa martabar karatu, don shi ne na Allah, suna ƙin wannan. Sai ce ka jingina da wani mai alfarma wanda yake da harka ta duniya da mutane ganin kimarsa, to in yana tare da kai saboda shi jama'a ba za su taka ka ba. Ya ce kai wannan saboda kare martabar ilimi. Kar kuma ka shiga fadar kowane mai mulki in ka san a fadar ba wanda ya san ka, domin ka je ba za ka ce ni ne wani ba. In ba su san darajar ka ba za su ita martabar karatu, kuma Allah ba zai so haka ba. Amma akwai wanda ya san ka sai ya hutar da kai, sai ya musu bayani filla filla, wannan shine wane mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Yace sannan mai mulki duk inda za ku yi in kuka zo zama, in ya ce zauna dab da ni kakka zauna, fa da tazara tsakaninka da shi. To mafi yawan masu mulki suna da yan muri, su kuma yan murin nasu shigo ogu ne, kowa ya shigo fada ba sa ganin kimarsa, sai su iya taka alfarmarsa saboda shi kuma a lokacin saboda kimarsa gudu zai ce da kai matsawa na zai zauna. In ya ce matsawa na zai zauna, to an taɓa martaba karatu, kuma Ubangiji komai zai iya yi akan wannan. To sai ce kar ka yadda kai wannan. To sannan ya ba shi wa'annan garken dawakin. To shine sai ya ce da shi amsik min hadabba, ka ɗauki ɗeman a ciki. Fa ajabu bi misl hazal jawabi, sai ba shi wannan jawabin, ya ce da shi na jin kunyar Allah in taka ƙasar Madina Annabi alaihi suna binne a cikinta da kofatan dabba. Saboda haka a ƙasa yake tafiya, ko takalmi ba ya sawa. Amma fa alhamdulillah a nan za mu tsaya. Wato ba za ka gane wannan ba, cewa wa'annan mutanen ba na wasa ba ne, jarumai ne. Yau wani mutum wani ya je Madina ma ya ce zai gwada tafiya a Madina ba takalmi, ka ga yadda za a yi. Ba wanda ya isa a yau. Duk abin da kake ji na wuya suna ji, amma dauriya suka yi saboda kiyaye Annabi alaihi salam. Ba abin wasa ba ne, ba wai su ma ba sa ji ba ne, duk abin da muke ji suna ji, amma suka fi ƙarfin zuciyarsu suka haƙura. Wani ya je ya gwada ya gani, ya tafi a Madina wuni ɗaya Yawansa ba takalmi ya gani. To a nan mutum zai raina kansa akan yadda su suka yi. Ba za su iya ba, ba za a iya ba. Illa akwai abubuwan da za mu yi koyi da su, kamar ƙarfin zuciya, ƙarfin hali da amincewa da annaba sai mu da kwatanta gaskiya da bin Allah, wannan duk za mu yi. Amma akwai abubuwan da suke da nauyin gaske, wannan sai dai kwatanta. Akwai abubuwan da ma sai dai a ce da kai ba haka ya kamata kai ba. Yanzu misali a ce mutum ya auri mace, duk ran da rayuwar aure ta haɗa su sai kama zazzaɓi ya dinga makyarkyata, sai an kwana biyu uku huɗu sannan ya warke. Ko kuma ya auri mace, duk ran da rayuwar aure ta haɗa su sai tafka wata babba asara, ya rasa miliyoyi. In motoci da su a ce motarsa ta guri kaza ta kama wuta, waccan ta yi karo, me kake tsammani? Ko duk wanda ya aure ta ba a yi wata biyu wata uku sai ya mutu. Wani ya sake aurenta ya mutu, me kake tsammani? Su a wancan lokacin duk wannan bai zai dame su ba, saboda suna da hankalin da ba su fannin taɓi a cikinsa. An tace hankalinsu, sun san babu alaƙa tsakanin wannan da abin da yake samun su, don can Allah ya rubuta komai. To a yanzu ka ce mutumin yau duk wanda ya auri mace ya faɗi ya mutu, ka ce wani ya aura, ba ka kyauta ba. In ya zo ya ce zai ma, sai ka ce ya haƙuri. Ba zai iya ɗaukan wannan ba, ba shi da ƙarfin imanin da hankalin da zai gane ba alaƙa tsakanin wannan. Sai ce masa kar ka shiga, shine zai daidai da hankali. To wannan shine ba a iya kwatanta su. Amma ba sauran abubuwa ba. Alhamdulillah, kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai lokacin da bawan Allah yana mun aski ma a lokacin na rasa yake gaya mun, a nan unguwar akwai wata mace duk wanda ya aure ta mutuwa yake. Shi sai ce ba ruwansa, da kansa yake ya ce ni ba ruwana, wannan camfe-camfe aurata zan yi. Sai wajen Malam Abba ɗan mai kwaro, Allah ji kansu baki da, sai ce zan auri wancan, na san sunanta da ko ce zan auri wancan. Malam Abba ce kar ka kuskura, sai ya hana shi. Ya san imaninsa ba zai iya karɓa wannan ba, ya ce kar ka yi, ta kale ta. Kuma shi da kansa yake ce da ban aure ta ba zai aure ta ko sai koyi mutum. To kaga ashe kaga ba zai iya ɗaukan wannan ba. Shi malamin da yake malami ne sai ce kar ka yi haƙura, akwai haƙuri. Ya ce mun ko wanda wani aure ta ko sai ka ga ya mutum. Ni da shi ne mun aski yake ga mun wannan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.